Sunana Zakiya Musa.
Kin san wannan mutumin?
Mijina ne.
Kin san dalilin da yasa ya kawo ƙararki kotun soyayya?
Ya kawo ni ne don in ci gaba da zama a gidansa.
Kuma me za ki ce game da ƙorafin nasa?
Ba zan iya ci gaba da zama a gidansa ba.
In ta yi kirki, kanta taiwa da gobe kiyama, ba mijinta ba.
Har kana da bakin da za ka yi magana akan kirki?
Malama Zakiya, ba a magana har sai kotu ta ba da dama.
Yana maganan kamar wani mai gaskiya. Wallahi ba shi da wani gaskiya.
Ba da rantsuwa ake tabbatar da gaskiya ba, da hujja ne. Kuma na umarce ki, ki wa kotu shiru.
Na taɓa gazawa akan wani haƙƙi na aurenka?
A'a.
Ka taɓa bani umarnin abin da kake so na yi maka jayayya a kansa?
A'a, ke mutum ne kirki ce, na tabbata.
Macen da ke da irin wa'innan ɗabi'o'in, wace riba ake nema wurin ƙara mata kishiya?
Zakiya, ki haƙuri, ki share hawayenki. Idan har ke aka zalunta, insha Allahu wannan kotun zai karɓo miki hakkinki.
Ma juna soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya.
Soyayya wani al'amari ne da ya shafa tsohon ƙarni a tarihin duniya. Kuma tarihin ya nuna cewa mace ko namiji su ne suka fi fuskantar ƙalubale a cikin jinsinsuka da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halitta a cikin tsari na tafiyar da soyayya. To amma tambayar da ya kamata a yi, shin menene yake jawo hakan? Irin tambayar kenan da aka yi wani malamin kimiyya a ƙarni na 17 a lokacin da soyayya ta fara samun tasgado a tsakanin rayukan mutane maza da mata. Shin ko kun san amsar da ya bayar? Malamin kimiyyar ya ce soyayya takan faru ne cikin sauri, cike da annashuwa da farin ciki a tsakanin kowane masoyi. To amma ɗorewarta shine abin dubawa, domin matuƙar ba a fuskanci juna tsakanin saurayi da budurwa ko kuma miji da mata ba, to babu yadda za a yi wannan soyayya ta ɗore a zukatansu.
Waye malamin kimiyya?
Malamin kimiyyar ba wani ba ne, ina ga sai dai in ce muku ni ne.
Awwal.
Ya mai girma mai shari'a.
Shari'ar da ta kama nan.
To an gama, ya mai shari'a. To masu kallo, barkamu da dawowa cikin kotun soyayya wadda ta saba karɓar kyasa-kyasai masu ɗimbin yawa na soyayya, ta yadda saurayi ko budurwa ko kuma miji da mata sukan kawo ƙararsu ga wannan kotu gurin waɗannan alƙalai namu masu albarka, su kuma su bibiya, su ɗauko hanyar da za su fidda gaskiya kuma su tabbatar da adalci ga wanda aka zalunta a cikin tsari na soyayyar. Kamar yadda kuka sani, a kowane mako mukan gabatar muku da waɗannan manya-manyan mashahuran alƙalai waɗanda suke ɗauki ba daɗi wajen gabatar da shari'a komai girmanta kuma komai tsaurinta a ita wannan kotu mai albarka ta kotun soyayya. Kamar yadda kuke gani, babban alƙali shine daga tsakiya, wanda yake alƙali ne shi ma abocin murmushi cike da fara'a, wanda baya barin kota kwana. Duk inda gaskiya take akan wanda aka zalunta, yakan yi ƙoƙari don ganin ya bibiya ya kuma tsago gaskiyar nan a ciki, ya miƙa wanda yake da gaskiya gaskiyarsa, daga nan kuma sai a ɗora daga inda aka tsaya. Wani alƙali ba wani ba ne, shine alƙali Suleiman Abdallah. A tafa masa. Bayan alƙali Suleiman Abdallah sai kuma alƙali na kusa da shi, Kusan manya-manyan alƙalan namu ga su nan guda uku, biyu daga cikinsu farare ne. To na gefensa ɗaya farin, ya mai girma mai shari'a, mai kasin ba ciki. Alƙali ne shi mai ƙwazo, mai hazaƙa, wanda a koda yaushe a kowane mako nakan gabatar muku da irin jarumtarsa ita wannan kotu. Yakan yi ƙoƙari shi ma wajen tsage gaskiya tare da ganin ya bi sauran 'yan uwansa takwarori don ganin an yi adalci ga wanda aka zalunta a ita wannan kotu a shari'ar da aka kawo. Musamman irin shari'un nan da suka aka tirza, aka tirza, aka tirza, idan mai girma shugaban alkali ya juya daga gare shi, nan da nan za ku ga amsa ta fito. Wannan ba wani ba ne face alkali Salman Idris. To bayan shi sai alkali mai rubuce-rubuce, ya mai girma mai shari'a, ya mun afuwa. Kun san shi sanda aka juyo kansa za ku gan shi yana rubuce-rubuce. Wannan rubuce-rubuce ba wani abu yake rubutawa ba illa nazartar abin da zai tunkara a shari'ar da zai gabatar a tsakanin kowane irin masoya. Kun san tun da farko sai an kawo shari'ar an kai masa sun duba ta, sannan su san ta ina za su kamo bakin zaren kafin waɗanda suka kawo ƙarar su zo gaban su ido da ido su sake tabbatar musu da abin da suka kawo. To yana rubuta abin da ya fahimta ne a shari'ar da kuma irin hukuncin da zai ba sauran 'yan uwansa alƙalan nan guda biyu akan wanda za a ba wa gaskiya idan gaskiya ta tabbata akan koma wane ne. Musamman yadda ya ga wannan bawan Allah gashi dai ya shigo, watakila ma iya cewa cike da tu'ajjibi, watakila shari'a tasa tana ɗauke da sarƙaƙiya. To amma dai idan mun juya ga waɗannan bayan Allah manyan alƙalanmu, na tabbata za su nemo bakin zaren yadda za a warware wannan al'amari. Wannan ba wani ba ne face alƙali Jamil Mustapha, da Allah a tafa masa. To masu kallon mu na gida da kuma waɗanda suke bibiyan mu a shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter da Instagram har ma da TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe domin ganin irin shari'un da za mu ke gabatar muku a wannan kotu ƙarƙashin waɗannan alƙalai namu masu albarka kuma masu girma da daraja, don ganin ta ina za a kamo bakin zaren ko shari'a aka kawo ta wannan kotu.
Kotun soyayya, soyayya.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya barzama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya.
Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Wace ƙara ce za mu saurara a yau?
Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda kake gani ga Malam Dawud a zaune, wanda shi ne ya kawo ƙara inda yake ƙaran mai ɗakinsa Malama Zakiya, wadda yake buƙatar wannan kotu ta duba ta kuma lallashi ita wannan mata tasa ta ba shi dama akan ya ƙaro mata kishiya ko kuma ya ƙara aure, wanda a ganinsa wannan auren da zai ƙara shi zai zama alkhairi a gare shi da kuma alkhairi a gare ta da kuma 'ya'yansu guda biyar da Allah ya azurta su da su bayan sun shafe tsawon shekaru 11 suna tare.
Gaskiya ne, ina wanda ake ƙarar?
Wadda ake ƙarar tuni muka aika mata da sako akan ta zo wannan kotu don ta fuskanci mijinta ya faɗa, ita kuma ta kare kanta, sai ku kuma ku duba ku ga abin da ya kamata a tsakaninsu. Na tabbatar nan da jimawa kaɗan za ta halarci wannan kotu domin a ci gaba da sauraron shari'arsu.
To ba laifi, amma muna iya fara kafin ƙarasowarta. In ya so idan ta ƙaraso sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To an gama ya mai girma mai shari'a, godiya nake.
Malam Dawud, kana iya gabatarwa da kotu kanka da kuma ƙarar da ka kawo.
Sunana Dawud Bala. Ina ƙarar matata ne da neman sakin aure.
Wanda san bai dace ba.
Ya mai girma mai shari'a, ina ganin ga ta nan ma ta zo.
To, madalla, sai ka nuna mawajenta sai ta zauna.
Hajiya, wannan kujerar take gabanki, sai ki samu guri ki zauna don mu ci gaba da abin da ake yi.
Kotu tana buƙatar ki gabatar da kanki.
Sunana Zakiya Musa.
Kin san wannan mutumin?
Mijina ne.
Kin san dalilin da yasa ya kawo ƙararki kotun soyayya?
Ya kawo ni ne don in ci gaba da zama a gidansa.
Kuma me za ki ce game da ƙorafin nasa?
Ba zan iya ci gaba da zama a gidansa ba.
Kin kusan addini ya yarda cewa namiji ya auri mace sama da ɗaya?
Haka ne.
A cikin ƙorafin nasa ya ce kin ce lallai sai ya sake ki, ba za ki zauna da matarsa ba.
Kuma ba na jayayya akan hakan.
Idan ku ba kya jayayya da hukuncin Allah na auren mace sama da guda ɗaya, to me yasa kuma za ki nemi ya sake ki?
Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in yi mashi wasu 'yan tambayoyi.
Kotu ta baki dama.
Na taɓa gazawa akan wani haƙƙi na aurenka?
A'a.
Ka taɓa bani umarnin abin da kake so na yi maka jayayya a kansa?
A'a, ke mutum ne kirki ce, na tabbata.
Macen da ke da irin wa'innan ɗabi'o'in, wace riba ake nema wurin ƙara mata kishiya?
Kana da wani abin da za ka faɗa game da ikirarin nata?
Eh, ya mai shari'a.
Ya kuke kallon wannan ikirarin nan nata?
Ya mai girma mai shari'a, ai babu wani dalili da zai sa a hana miji ya ƙara aure, kuma yin hakan ba zai zama dalilin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, kamar yadda ɗan uwana alƙali ya bayani, zai fi kyau a daidaita tsakaninsu don su ci gaba da zama da juna. Amma fa ya fi ta gaskiya.
To, yanzu dai abin da za a yi, za mu ci gaba da sauraron su tukunna, saboda shari'a kamar mace ce mai ciki. Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Ba wani saƙon da za gawatawa da mutane ne?
Ya mai girma mai shari'a, ka san ba a rasa nono a riga.
To, a gurguje ba mu saƙonni guda uku.
Saƙon farko daga Malam Musa Amasaye ne, wanda ya ce yana bibiyar wannan shirin na kotun soyayya kuma yana jin daɗi domin dalilin shirin ne auren 'yarsa Bara'atu ya gyaru bayan da ta samu saɓani da mai gidanta. To, ya isa. Sai kuma Hajiya Sa'adatu Mamadu daga can jamhuriyar Nijar, wadda a nan garin Arlit, ta ce tana miƙo gaisuwa ga manyan alƙalai da kuma ni kaina mai gabatarwa, to muna amsawa, da kuma dukkan masu bibiyar shirin kotun soyayya. Ta ce Allah ya ɗaukaka mu ya kuma ba da nasara. Sai saƙo na ƙarshe daga Queen Arfat Mustapha daga birnin tarayya Abuja, inda ta ce tana fata kotun soyayya za ta soma ba da shawarwari ga yara masu shirin fara soyayya irin ta a nan gaba domin gujewa tsayuwa a gaban kuliya kamar yadda waɗannan bayan Allah suka tsaya a gaban ku, ya mai girma mai shari'a. To, ƙarshen saƙonnin namu kenan. Ina ganin sai in koma in zauna don in ba ku dama ku ci gaba da abin da ake yi.
To, shikenan. Alhamdulillah, sai ka koma ka zauna, an jima za mu karanto ragowar shi abin nan. Ragowar saƙonnin, saboda yanzu muna so mu koma ga shari'a. Malam Dawud, muna jin ka. Me za ka iya cewa game da ikirarin da matarka ta yi?
Na gode ya mai shari'a. Kasancewarta mace mai biyayya ko mai kirki ba zaɓi ba ne a gare ta. Sharaɗi ne da Ubangiji ya gindaya mata na dole. Don haka in ta yi kirki, kanta taiwa da gobe kiyama, ba mijinta ba.
Har kana da bakin da za ka yi magana akan kirki?
Malama Zakiya, ba a magana har sai kotu ta ba da dama.
Yana maganan kamar wani mai gaskiya.
Wallahi ba shi da wani gaskiya.
Ba da rantsuwa ake tabbatar da gaskiya ba, da hujja ne. Kuma na umarce ki, ki wa kotu shiru. Malam Dawud, ci gaba da magana.
Kamar yadda take sauke nauyina, babu wani nauyinta da yake kaina da ban sauke ba. Ba a taɓa kwana da yunwa a gidana ba. Ba ta taɓa neman wani abu ta rasa ba.
Ka ji tsoron Allah.
Ƙara aure shine cikakken tsoron Allah ga wanda zai iya sauke nauyin haka. Haka ayar Allah ta nuna.
Kowane mutum zai iya kafa hujja domin cimma burin zaluncinsa.
Zakiya, kamar ba kya jin magana, yanzu nan fa na faɗa miki dokar kotu. Ya kamata ki kiyaye.
A yi haƙuri ya mai shari'a.
Za ki iya fuskantar hukunci idan kika ci gaba da waɗannan halayen nan naki.
Ba zan ƙara ba.
To Allah ya sa haka. Kuma yana da kyau ki kiyaye. Idan kotu ta baki dama, za ki iya faɗan abin da kike so ki faɗa. Dawud, kotu na sauraron ka.
A cikin sharaɗin da na sawa kaina kafin na ƙara aure, zan kai ta umara, zan canza mata kayan ɗaki da na kicin, zan sake mata lefe, sannan zan ba ta jari na miliyan 3. Amma duk da haka, ta kwammace na ba ta takardar saki da ta zauna da matar da zan aura.
Mai shari'a, duk wani adalci har da wadda shari'a ba ta nema ba, wannan bawan Allah ya sauke shi a kanta.
Ai wannan ba ta da wani hujja. Irin waɗannan maza ai su ake nema.
Ba ta da wani dalili, kawai kishi ne yake damunta.
Abokina, ka ga ɗan aljanna?
Ai baka san wani abu ba. Irin su ne ma idan auren ya mutu sai su je su auri mai mata uku su zo a ta huɗu. Yana faruwa.
Ai Allah ya taimaki mai shari'a. Ina ganin tsabar kishi ne ya rufe mata ido.
Kana ganin iya kishi ne kawai, babu hujja?
Eh to, duk da dai bana karanta fuska. A alkali Jamil, wannan tambayar taka ce.
Ya mai shari'a, mu ci gaba da saurarata don mu ji wani abu daga bakinta irinsa.
Dawud, da ko wani abin da kake so ka gabatarwa da kotu?
Akwai wani abu na ƙarshe, za mu yi shari'a.
Muna jin ka.
Har zaɓi na bata akan gidan da za ta zauna, ko kuma kowacensu a sama mata da gidanta daban. Amma duk da haka Zakiya bata amince ba. Ya mai shari'a, ina santa, ina ƙaunarta, ina roƙon in ƙarasa zama da ita har ƙarshen numfashina.
To fa, ma iya cewa lamari ya rikice domin an shiga yanayi na tausayi.
Awal, ba baka izinin magana ba.
Tuba nake ya mai girma mai shari'a. Na ɗauka kuma lokaci ne yayi da za a fara ba da shawarwarin da shi Malam Bahar Ilmi ya bayar.
To amma tun da ka riga ka fara, karanto mu ji. Zakiya, ki haƙuri, ki share hawayenki. Idan har ke aka zalunta, insha Allahu wannan kotun zai karɓo miki hakkinki. To, muna sauraron ka. Malam Awal, karanto.
Godiya nake ya mai shari'a. Malam Bahari ya ce shawara ce ga masoya akan kada wanda ya gina soyayyarsa akan abubuwa guda uku. Na farko, abin da idonsa ya gani, na biyu kuma abin da kunnensa ya ji, na uku kuma abin da zuciyarsa ta raya masa. Wanda duk soyayyarsa ta fara daga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku, to kamar wanda ya gini ne da tubalin toka. Sai kuma shawara ta gaba wacce ya ba wa kotun soyayya kanta. Wannan shawara ce gare ku, ko kuma in ce gare mu kai tsaye, ya masu shari'a.
Muna sauraro.
Malam Buhari ya ƙara da cewa kotun soyayya yana da kyau ta faɗaɗa ayyukanta ta hanyar kawo labaran soyayya wanda tarihin duniya ya adana su domin zama darasi ga ɗalibai Da sauran masoya. Irin labarin Laila da Majnun da kuma labarin Jack da Rose da labarin Romeo da Juliet da kuma labarin Audu da Dudu, wanda hatta mutuwa sai da ta gagara raba zuciyoyinsu. Malam Bari ya ƙara da cewa irin wannan labarai suna tsima zuciya kuma suna ƙarfafa gwiwar da ta yi sanyi, suna kai rayuwa inda aka cire tsammaninta a cikin soyayya.
Shawara mai kyau.
To wannan ita ce shawarar da shi Malam Bahar Ilmi ya bayar.
To, da fata masu sauraro da masu kallo sun ji shawarar da aka bayar. Mun ji tamu kuma insha Allah za mu yi wani abu a kai. To, Alhaji Awwal, sai ka koma gurinka ka je ka zauna ka ci gaba da sauraron shari'a.
Na gode ya mai shari'a.
Kotun soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
Yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Kotun soyayya, soyayya.
Amzakiya.
Na'am ya mai shari'a.
Kina da wasu hujjojin da za ki faɗa game da hanzarin da mijinki ya gabatarwa da kotu a yanzu?
Eh, ina da shi ya mai shari'a.
To, ki faɗa wa kotu domin a tattara a yanke muku hukunci.
Ya mai shari'a, da gaske muna zaman lafiya ni da shi. Amma akwai wani takaitaccen tarihi da zan bayar tsakanin ni da shi da kuma iyayenmu.
Bismillah, kotu tana sauraron ki.
Lokacin da na kai muzali bayan kammala secondary school ɗina, mutane da yawa sun yi ca domin neman aure na. A cikinsu har da mataimakin gwamna mai ci. Mutane da yawa, ƙawaye da iyayena ba sa son in aure shi. Babu yadda iyayena ba su yi ba kan in aure shi, amma na kau da idanuna na nuna cewa soyayya ba ta duban kuɗi ko kuma wani matsayi. Haka na rabu da kowa na kuma jure kyara daga iyayena da kuma ƙawayena domin farin cikin wannan mutumin. Ba gori nake masa ba, Bayan an kai ni da washe gari, ko abincin da za mu ci da safe babu. Sannan gidan da ya ajiye ni gidan haya ne. Ɗakin da ya ajiye ni babu filasta, a ƙasa kuma babu siminti. A haka muke rayuwa. Ban taɓa nuna gazawarsa a kaina ba. Duk da kyaran da wasu suke min na ganin wautan da na yi na zaɓensa a matsayin mijina. Kullum maganansa na ban haƙuri ce, tare da fatan Allah ya ba shi kuɗi domin ya rama halaccin da na masa. Amsar da nake bashi a matsayina na matar shi shine babu wani halacci da nake buƙatan ya biya ni da shi. Burina Allah ya rufa mashi asiri, domin idan asirin shi ya ruhu, ni ma asirina ya ruhu. Gashi idan na yi masa ƙarya ya musa.
Haka ne.
Duk wasu kayan ɗaki na da ɗaiɗaya ɗaiɗaya na kama sai da su domin mu yi cefane da kuɗin. Sai da ɗaki na ya dawo babu komai a ciki sai tabarma. Wanki nake yi a biya ni kuɗin domin mu ci abinci a tarin lokuta. Ganin halin da nake ciki na yunwa da rama, ganin hakan ya sa 'yan gidanmu suka yi ƙoƙarin raba auren. Amma duk da haka na ce arziki da talauci duka na Allah ne. Ban taɓa gudan wannan bawan Allah ba. Ba gori nake maka ba, ina ƙoƙarin kare kaina ne daga tuhumar ƙoƙarin yanke sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba tare da wani dalili ba, Allah shi ne ke azurtawa kuma a san da ya so. Mijina ya haɗu da wani attajiri wanda ya ɗora shi a harkar kasuwanci. Shekara ɗaya da farawa, Allah ya sa masa albarka ya soma bunƙasa. Ya canza mana gida kuma ya canza min kayan ɗaki. Yaran da muka haifa ya canza musu makaranta.
Sai wannan ya zama dalilin hana abin da Allah ya halatta mu?
Malam Dawud, kar ka sake magana a yayin da take magana.
Okay, mai shari'a.
Malama Zakiya, ci gaba.
Duk wannan labarin da na bayar ba ma shi ne babban dalilin da nake so in faɗa ba. Akwai babban dalilin da nake so in faɗa muku.
Malam Yaya.
Wannan yarinya ta yi halacci ƙwarai da gaske. Samun mace irinta abu ne mai wahala.
Kai kuma Malam Jamil, me ra'ayinka?
Tun da ka ji ta nemi saki, duk da soyayyar da ta nuna masa a baya, ba ta duba wannan ba, akwai wani ɓoyen al'amari a ƙasa.
Haka ba. Bara dai mu je abin da ta kira babban dalili. To Malama Zakiya, muna jinki.
Wata rana aka kawo ƙanwata, ɗiyan yayan mahaifiyata, domin ta ci gaba da karatu. Na nemi alfarmansa domin ta ci gaba da zama a gidanmu. Ya amince ba tare da ya yi jayayya ba. Aka ba ta ɗaki a cikin gidan. Wata rana shi ke rage mata hanya. Wata rana kuma in bai da lokaci ni ke ɗaukan kuɗi daga cikin jakata in bata. Tun tana ƙarama ni ce uwar ɗakinta wacce muka fi kusanci. Hakan ya sa aka zaɓi zamanta a gidana. Ba na buƙatar ka, ba na buƙatar duk wani abu da ya shafe ka. Ka bar ni, ni ma na bar ka har abada.
Dawud, ka koma wajen zaman naka kuma kar ka sake zuwa wajen nata in dai ba dalili ne aka baka ba.
Na gode, mai shari'a.
Malama Zakiya, kin gama magana ki. Ki ƙarfafa zuciyarki, ki faɗi duk abin da ya dace. Kotun soyayya tana sauraron ki.
Na gode ya mai shari'a. Ashe Dawud soyayya yake da ƙanwata Hamida ba tare da na sani ba. Har fita da ita yake yi ya kashe mata kuɗi.
Duk da cewar a duniya babu waɗanda na yarda da su sama da mutum biyu. Daga Dawud mijina sai kuma ƙanwata Hamida. Ƙanwata ce ta jini. Lokacin da ya faɗa min yana so ya aure ta, sai da na yi kwana 3 na kasa yin magana. Sannan na nemi alfarman ya nemo wata ya aura, domin na tabbatar da auren Hamida zai iya lalata zumuncin da ke tsakaninmu. Ba ma mu kaɗai ba, har da danginmu baki ɗaya. Zai jefa ƙiyayya da gaba tsakanin mutane biyu da suke ahali, masu ƙaunar juna da zumunci. Amma duk da haka, Dawud ya kafe lallai sai Hamida zai aura. Idan dai har ni zan iya bada farin ciki na da jin daɗina da walwalana domin farin cikinsa, shi me yasa ba zai iya min haka ba? Ya haƙura da wannan auren kawai domin samun maslaha tare da dangina. Mutumin da baya iya rama wannan halaccin bai cancanci a bashi amanar zamantakewa ba. Da wannan dalilin nake so wannan kotu mai alfarma ta ba Dawud dama ya sauwaƙe min domin kada baƙin cikin sai ya kashe ni.
Kun ji hujjojin nata, kuma kun ji hujjojin da ta bayar na kare kai wanda yanzu nan ta gama bayarwa.
Eh, hakan ya na shari'a.
Zan fara da jin ra'ayin naka, Alƙali Salman.
Don miji ya ce zai ƙara aure, wannan abu ne na daidai, ba haramun ba ne a musulunci. Amma kuma ana barin halak don saboda faruwar wata matsala. Amma a nawa ɓangaren ina ganin dan ta nemi saki ba wani laifi ba ne, daidai ne.
Jamil, kai kuma me ye ra'ayin naka?
Duk da wannan baiwa Allah ta nemi saki, tana da zafin kishi a zuciyarta. Ya mai shari'a, duk da Zakiya tana da zafin kishi, akwai wani yanayi na son zuciya a zuciyar wani bawan Allah. Kuma ya mai shari'a, duk da ta ce ya nemi wata ba wanda yake shirin ya aura ba, amma duk da haka ya kafe. Ya shura duk wata sadaukarwa, ya mai shari'a, da ta masa a baya. Shi fa a yanzu, ya mai shari'a, ya kasa ba ta kwatankwacin rabin rabin abin da ta mai a baya. Na karanci idanuwanta gaba ɗaya, babu wata soyayyarsa a zuciyarta. Kuma nake ganin ko da sun ci gaba da zama na zaman aure, wa'ansu matsaloli ne za su ringa bijirowa a baya.
To, kuna ganin ya sake ta shine maslaha?
Ba za a kira saki maslaha ba, amma wasu lokutan sai a yi la'akari da abin da irin matsalolin da za su biyo baya.
A sannan ya mai shari'a, dagewa akan a ce sai an yi zaman aure shi ne ke kosun yake kawo matsaloli, kaga har da kisa a cikin al'amari. Ya mai shari'a, dagewa akan a ce sai an yi zaman aure wanda aka rasa fahimta shi ke kawo mace-macen ko kashe-kashen mazaje a cikin wannan lamarin. Wanda kuma hakan takan iya shafar zuri'a na har abada. Saboda haka ina tare da abokin aikina Salman a wannan matsaya tashi.
Masha Allah.
Oda, oda. Bayan sauraron kowane ɓangaren da muka yi a yanzu, kotu ta kawo ƙarshen wannan zaman nan. Yanzu nan dai za mu yanke hukunci. Wato shi aure tubali uku ne ke riƙe da shi. Na farko tausayi, na biyu soyayya, na uku, alhamdulillahi, so nake kuma ku taimaka min wajen wannan yanke hukuncin nan. Na uku yarda, a tafa min. To kun ga idan ana haka kuma ana shigowa da ku cikin lamarin, nan gaba ku ne za ku zama alkalan. Wato idan aka rasa ɗaya daga ciki an shiga matsala, bare a zo a rasa biyu ko kuma A zo a rasa gabaki ɗayansu ma. Wato har a kullum a zaman aure akan samu matsaloli waɗanda kuma a gidan kuma za a iya magance su. Idan suka gagari waliyai a gida, da an je kotu kuma shi kenan an shigo garari. Sannan kuma aure yana da rai kamar yadda mu ma muke da rai. Idan ku ajalinsa ya yi, babu fa wani ƙoƙari da za a yi domin ya rayu. A wannan tattaunawar mun fuskanci cewa Dawud ya rasa ƙaunar matarsa da soyayyarta. Sannan kuma a ɗabi'ar ita mace mai tsananin son abin da take so ne, amma kuma idan ta daina, to kuma tana da tsananin ƙin abin da take ƙi, abin da take ƙi ko kuwa abin da take so. Za ta iya ƙin abin da take ƙi ko kuwa za ta iya ƙin abin da take so. Auren da Dawud zai yi bai saba wa shari'ar Allah da al'ada ba, sai dai sun saba wa wato cancanta da maslaha a idanuwan matar tasa, musamman alaƙar ita yarinyar da matarsa da kuma barazanar na tsohuwar alaƙa da ake tunanin za ta lalace har abada. Bisa wannan, wannan kotun na baiwa Dawud shawarar ya sauwaƙe wa matarsa ko kuma ya rabu da wannan yarinyar ya nemi wata ya aura.
Dan Allah zan yi magana.
Kotu tana sauraron ka.
Ba zan auri wadda matata ba ta so ba, kuma ba zan auri wata daban ba. Tabbas idanuwa na sun rufe da rashin duba cancantar akan abin da nake son aikatawa. Duk da abubuwan da ta faɗa a kaina haka ne. Kuma ta manta ba ta faɗa wa kotu kuɗin sadakin da na biya akan ta bashi ne. Kuma ta manta ba ta faɗa muku ɗanmu na farko da muka haifa ba mu yanka mishi hakika ba saboda rashin kuɗi.
Dawud, a'a, ya isa haka nan.
A Zakiya, ki bar ni in faɗa musu abin da baki faɗa ba.
A'a, don Allah ya isa.
Ki bar ni Zakiya.
Kai haƙuri, don Allah ya isa haka nan, Dawud.
Amma duk da haka ban manta da wannan halaccin da ta yi min ba saboda son zuciyata. Na manta da halaccin da ta yi min. Ban taɓa jin soyayya da muhimmancin Zakiya irin wannan lokacin ba. Ya mai shari'a, ku taya ni ba ta haƙuri akan kuskure na. Ina so ku tabbatar mata babu ni babu aure in dai har tana raye. Ina matuƙar ƙaunarki, don Allah ki yafe mu.
To masu kallo, kamar yadda naga kuma kun murmusa a fuskokinku kuma tafukan hannayenku sun tafa dangane da abin da ya yi daɗi a wannan kotu na shari'ar da Alhaji Dawud ya kawo ƙarar matarsa Malama Zakiya. A farko kun ga yadda aka kai ruwa rana, lamura suka rikice, za mu iya cewa abubuwa suka ƙi daɗi. Wannan bawan Allah ya kawo ƙarar matarsa a kan ta ba shi dama ko kuma kotu ta ba ta sa ta ba shi dama ya ƙara aure, ya zama ya samu mata biyu kamar yadda yake da burin yin haka tun tsawon shekaru 4 da suka gabata. To daga ƙarshe dai kun ga yadda aka turza kuma aka kai ruwa rana, Malama Zakiya ta amince ƙarƙashin ko kuma a bisa abubuwan da waɗannan manyan alƙalai namu suka yi na kwantar da tarzoma tsakanin Dawud da kuma Zakiya. Abin da za mu ce da kuma sauraro, ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Kotun Soyayya a kowane mako don ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa a shari'un da za mu ci gaba da karɓa. Wataƙila shari'ar da za ta biyo baya nan gaba ta ninka wannan da kuma sauran shari'un da muka gabatar a baya. Ni ne naku a koda yaushe, Awal Mahmud Abubakar. Wassalamu alaikum.
Kotun soyayya, soyayya.
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Blood Tea, sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a yi mun famfansa, habba da na huta. Ina can ina aikin gadi na. A gaban ku na manta Alhaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce. Kun yarda da juna, kun ga soyayya ce. Kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.